Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 4. Ta murmusa kamar ba ita ce mai kuka tana face majina ba, ta ce to babu laifi, Allah ya ba su nagari, masu kuma haƙuri, domin me ya kana ne kawai zai iya zama da Yabi, don wuyar zamanta ya kai inda ya kai, ba inda ta baro uwarta. Cikin sanyin jiki baba ya miƙe yana cewa da sai da safe, mu kwana lafiya. Ta amsa masa da faɗin Allah ya tashe mu lafiya. Na miƙe, Nazira ma ta biyo ni muka fice, ba tare da mun ce uffan ba. Domin na sake fusata da ta ce sun tattauna da ƙannansa, amma shi ba a saka shi a cikin zaman ba. Muna jin tana faɗin wanda Allah ya bashi tsawon rai zai yi kallon takama a wajen kiyabi. Yarinya da ke, amma kusan ke kike juya sashin ku gaba ɗaya. Kina tashi yayarki ta bi ki zungui zungui, ko sallama ta kasa yi min, saboda tana rarrashin zuciyarki ko? Ban juya ba, bare na tanka mata, balle kuma Nazira da take da sauƙin hali. Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Muna shiga sashenmu muka yi tiris a dalilin halin da muka ga mahaifinmu a ciki. Zaune yake akan tabarma a tsakar gida, sai fifita gwaggo take masa, gumi na yanko masa babu ƙaƙƙauta. Muka isa gabansa muka tsuguna, baki na rawa na ce sannu babanmu. Abin mamaki sai ya ɗaga mana hannu tabbacin ya amsa gaisuwar tawa. Nazira ma ta yi masa sannu, ya amsa ta ta hanyar gyaɗa mata kai. Mama ta fito daga banɗaki ta kalle ni ta ce wannan ja'irar yarinya sai kin zama sanadiyyar mai da ƙananan 'ya'yansa marayu, fitinanniya tabbatacciya. Ai duk gwanin na iya a rana yake. Ta ja tsaki mai tsanani ta wuce ɗakinta. Bata jima da shiga ba ta kwala Nazira kira. Ta miƙe a hanzarce ta nufi ɗakin nasu. Daidai lokacin baba ya ɗan samu sauƙin zufar da take karyo masa. Ya fito ne, jiki na rawa na isa gabansa. Ga mamaki na sai ya miƙo mana hannunsa na dama. Hannu bibbiyu na riƙe hannun nasa cikin ɓarin jiki gaba ɗaya. A sanye ya ce ina alfahari da ke Yabi. Kafatanin ‘ya'yana, ke nake da tabbaci akan ba za ki ci gaba da yin baƙar ta'ada ta ‘yan ubanci ba. Na tabbatar da hakan. Ina saka rai ta dalilin ki yarana za su da tsintsiya. Na so a ce da wuri na haife ki Yabi. Da al'amuran da suka dame ni ba su yi mini tsananin da nake ciki ba. Amma alhamdulillah, Ubangijinmu baya kuskure. Na gode masa, ina kuma tuba a gare shi. Da na hawaye ya goce mini, dukkanin zuciyata ta jagule da tsananin tausayin mahaifina, da a yau nake ganin wani irin tashin hankali da rauni da ban taɓa ganinsa a ciki ba. Gogo tana fifita tana kuma share ƙwalla. Ya numfasa ya ce idan na mutu Yabi, duk rintsi ku gaisa da ‘yan uwana, ko ba za su taimake ku ba, to lallai ku dinga saka su a cikin al'amuranku. Idan kina yi, sannan a hankali za ki samu wanda za su yi koyi da ke, tunda tun yanzu al'amura sun haska ke ce mai tsayayyen ra'ayi, wanda ya fi kusa da kyau da kuma dacewa. Murya na rawa na ce mu sa su a al'amuranmu ko da ba za su taimake mu ba, ko da idan mun faɗa musu ba za su ɗauki al'amarin namu da girma ba. Ya sake damƙe hannuna ce haka nake so Yabi. Da ƙarfin zuciya na ce da ikon Ubangiji zan yi yaƙi da dukkanin zuciyata na yi haka. Amma ina roƙon arziki, kai mana afuwa, ka yafe mini muzancin da na janyo maka ɗazu. Ya girgiza kai ya ce biki laifi ba, na sani. Sannan su ɗin ma bana son ki ɗauki abin da suka yi mana a matsayin muzanci ko tozarci. Na sani baki da sauƙi, kina da riƙo, da haka na umarce ki da ki manta komai. Na murmusa hawa yana kwaranyowa na ce shikenan babanmu, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Yadda ake mana habaicin tun da aka haife ni ka tsiyace, ina roƙon Ubangiji kullum ya saka idan na girma, na samu sanadin da arzikinka zai dawo ta dalilina fiye da wanda ka rasa a shekarun da na iso duniya. Ya ce rabu da magana jahilai, ko iya hakan da na gani ai na gode. Sanadin sana'a ki na daina fargaba a tambaye ni kuɗin sabulu a gidana. Alherin da kika janyo mini mai yawa ne. Mafi farin ciki a ciki shine wanda kika yarda 'ya'yan da na haifa duka 'ya'ya ne a wajenki, ta fuskantar mu'amala ta zahiri. Daɗi ya tsarga mini. Ban taɓa zaton baba ya fahimci yadda nake da ra'ayin riƙau akan ƙannena ba. Ban san ya fahimci ina tare masa faɗa ba. Haka nan ban san hakan yana yi masa daɗi ba. Tunda kullum a cikin kirarin ba ni da haƙuri yake. Sannan kuma baya taɓa nuna mini ina abin ayaba.
Sai dai ya ce ai duka ma 'yan uwa ne, tunda ragowar ma 'ya'yansa ne da 'yan uwansa suka haifa masa. Cikin san na sake ƙarfafa masa gwiwa, na ce duk ɗan da ka haifa ina jin sansa har cikin zuciyata baba. Idansa ya ciko da ƙwalla, cikin ƙarfin hali ya ce Allah ka shirya mini yarana, ka sauƙaƙa musu, ka ba su lafiya, ka cika zuciyarsu da tsoronka, ka jefa soyayya da tausayin juna a tsakaninsu. Allah ya miki albarka ya bi. Daga ni har gwaggo muka hau faɗin amin amin. Na kalli gwaggo na ga hawaye ya goce mata, jikina ya sake yin sanyi, domin ita ɗin wata irin mace ce mai ƙarfin zuciya ƙwarai da gaske. Abin da zai saka ta tai kuka, to kuwa ya girgiza ta ba ɗan kaɗan ba. Duk tsananin da take fuskanta a rayuwar gidanmu, ban taɓa ganin ta yi kuka ba. Na yi ƙasa da kaina cikin rauni mai yawa, na ce amin baba. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka. Na gode sosai. Domin muka yi shiru, kowa na cikin alhini. A hakan Nazira ta fito rai a ɓace, da gani mama sababin yadda ta liƙe mini ta yi mata. Kusa da ni ta zauna, cikin sanyin murya ta ce sannu baba. Murya ba amo ya ce sannu ka daina Nazira. Allah ya ƙara miki haƙuri kin ji? Ki ci gaba da jajircewa akan gaskiya, ko da hakan ya ci karo da ra'ayin kowa. Ku so junanku, ku binne a tsakaninku. Kin fiya ba haƙuri. A duk sanda kika ga za ta yi aikin nadama, yi amfani da fikon da kika yi mata ki dakatar da ita. Kuma komai rintsi kada ki bari ta ɗauki hukunci a cikin fushi. Ke ma kuma ya bi kul, kul kika ƙi jin shawararta. Idan ta ce ki yi haƙuri, to na roƙe ki ki bar abin nan, ko menene shi, kuma komai girmansa. Ina jaddada muku ne don ku riƙe su da kyau. Ko babu ni, idan kuka riƙe maganganuna ba za ku taɓe ba. Allah ya muku albarka ya haɗa ku da maza na gari, ya raba ku da sharrin shaiɗan a cikin zumunta. Muka amsa da amin amin cikin sanyin jiki. Nazira ta miƙa hannu ta karɓi maficin hannun gwaggo ta ci gaba da masa fifita, duk da gumin ya yi sauƙi. Har lokacin kuma bai saki hannuna ba. Ya jima kafin ya saki hannuna yana sake cewa na hore ki da haƙuri ya bi. Ku zauna da ‘yan uwana lafiya, ku mutunta su, ku gaishe su da girmamawa. Na gyaɗa kai yayin da Nazira ta ce duk yadda kake so hakan za mu yi, amma ka taimaka ka daina sanya damuwa a ranka baba. Fatan mu ganka a tsaye akan ƙafafuwanka. Idan muna ganin ka cikin walwala, babu abin da zai dame mu sosai. Haka muka kwanta ni da Nazira tana jan kunne na nake yayi dada, dan da za ta iya yin haɗin kitufo har ya zama sanadin za a samu damar cin zarafin babanmu akan idonmu. Dan daga wannan rana na kame bakina a gaban dada, duk karatun da za ta yi bana tankawa. Haka nan ban cika zama ne doguwar magana da ita ba. Zan je gaishe ta babu fashi, kuma sai na tabbatar mun haɗa ido, sannan zan kama sunanta na gaishe ta. Na daina jan magana a tsakaninmu ne kawai, sannan na soke zuwa hirar dare, amma matuƙar za ta ɗora karatu sai ta sa an kira ni. Janyewar da na da ita kuma sai ya dame ta, amma ta kasa buɗe baki ta yi magana. Dan da Nazira ma ba wani sakewa take yi ba, balle ta yi mata ƙorafi. Ƙarshen wata ya je ya dawo. Mun taso daga Islamiyya muka gan shi zaune akan dandamalin ƙofar gidanmu. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar karɓarsa. Sai ƙamshin turaren Dagmar yake tashi sannu a hankali. Dukkan 'yan matan suka hau rige-rigen gaishe shi, yayin da ni ma na sun koyar da kai ƙasa alamun kunya. Na zo wuciya ta gefensa, sai na saci kallonsa. A kuwa karaf muka haɗa ido. Wani irin abu ya tsikare ni. Kwalliya da tsaftar yaya je, ko mace ce ta kai a sata a sahun masu tsafta. Sannan ƙanƙantarsa tana sawa na ji mun dace da juna, domin da kaɗan ya zarta ni cika ido da tsayi. Babban abin burgewa mai nutsuwa ne, sannan mai haƙuri ne, bai da hayaniya ko kaɗan. Da sauri na janye idon nawa, murmushi ya suɓuce mini wanda ban shirya yinsa ba, kuma na tsananin shauƙi ne. Na wuce ba tare da na yi gaisuwar ba. Cikin raha ya ce, Nasiba ki koya a Asiyan Toro gaisuwa tunda ta zama ba ƙauya. Da dariya ta ce, ya Jabir kai ne da faɗin Asiyan Toro yau? Babu ruwa na a shirginka da yabi. Ya ƙyalƙyale da dariya ce, tsoron da kike ji ne Nasiba? Ke fita ƙiriniya fa. To kuma ya za a yi, tunda ku biyun zan haɗa rana ɗayan aure. Da ya maza ta ce, lalle kuwa ka shirya darin yabi, domin kuwa har ka tafi ba za ta saurare ka ba. Ni kuma ba zan taya ka rarrashi ba. Ta wuce ni da sauri ta shige sashen dada. Ni kuma na wuce sashenmu, a dalilin yau Nazira bata samu damar zuwa ba, saboda tana fama da ciwon mara. Zuciya ta har wani tukuki take na tsananin ɓacin ran kalaman yayaji. Wai zai haɗa ni da Nasiba ya aura. Na yi tsaki na ce sai dai ya aure ta ita kaɗai. Dama na san dumbula dumbulan ƙirjinta na iya tafiya da shi. Baƙin ciki ya sake tunnuƙe ni a dalilin ni ba mai cikar ƙirji ba ce.
Har yanzu ba na saka breziya sai dai harvest, domin amanna suke a ƙirjina 'yan ƙananu da kaɗan suka fi tsakuwa. Amma Nazira da Nasiba kan ƙirjinsa a cike yake sosai. Wata rana har rayawa nake ko dai na fara shan ruwan baru ne, ko ni ma zan yi sa'a su fito su cika mana ƙirji ni ma. Amma sai na kasa, musamman da sai na roƙo ruwan, kuma sai nake ganin kamar za a gane dalilin shan da zan yi. Da daddare ya dinga aiken na zo, amma na yi masa mursisi na ƙi fita. Washe gari a zauren Dada na tarar da shi, na sani sammakon tashi ya dan ya haɗu da ni, domin shi ba ma abocin tashin sassafe ba ne. Da zarar ya dawo daga masallacin asuba idan ya kwanta sai 9 yake tashi. Nazira ta gaishe shi ta shige, yayin da ni kuma na ɗauke kai, fuska murtuk zan wuce. Sai ya yi saurin shan gabana yana faɗin, haba ya bunje, baki san wasa ba ne? Na yi bakam kamar dai ban fahimci da ni yake magana ba. Na yi ƙasa da kaina, ya sassauta murya ya ce, yanzu ashe za ki iya min irin wannan fushin yabi? Na ɗago na kalle shi na ce, oh, wai ka zaton ba zan iya ba? To kuwa ka ɗauka zan iya ma fiye da haka, domin zan iya shafe babinka gaba ɗaya. Ya jima yana kallo na cikin kiɗima. Ya yi ƙarfin halin cewa me ya zafi haka? Daga wasa? Na sake ɗaure fuska na ce ban san wasa ba, ban iya shi ba, ban kuma taɓa ɗaukan al'amarinka a matsayin wasa ba. Bari har ne maka tsokana da zaka ji ka tozarta. Haka ne, na kuma gasgata ki. Yanzu ki yi haƙuri ba zan sake irin hakan ba. Kin ji? Na jijjiga kaina tare da yin wata irin shaƙiyyar dariya, na ce haƙurin ma ban iya shi ba, ba kuma zan koya a dalilin cin fuska da kai min ba. Na riga na bar wa Nasiba kai, da haka ka manta da wata yabin marna. Ya yi tsam cikin kaɗuwa, wataƙila yana mamakin yadda kishi yake kutsowa tun daga ƙasan zuciyata ne. Kallon yarinya ƙarama yake mini, sai dai bai san 'yan shekaru 10 ma za ta iya kishin abin da take so ba, bare ni da nake da shekaru 15, nake harin 16. Ya lankwashe murya cikin rarrashi ya ce, ai na yi zaton ina da wata alfarma ta daban a wajenki. Ban taɓa zaton zan miki laifin da zaki shafe ni a zuciyarki ba. Yau dai ɗaya tak da na saɓa miki, ki daure ki min uzuri. Ni kuma na yi alƙawarin ba za ki sake kama ni da laifi irin wannan ba. Na ɗauke ka na ce, to idan na yi maka haƙuri, na ce maka komai ya wuce, ya zan yi da tafasar da zuciyata take idan na ga Nasiba? Ya zan yi na goge amincin da zuciyata ta yi akan ita kake so ba ni ba, tunda ita ɗin ta fi ni zama 'yan mata. Tsananin mamakin da na bashi ya sanya ya kasa magana na tsawon lokaci. Sai da ya jima kafin ya numfasa ce, ni fa babu wadda take burge ni nan duniya idan ba yabin marna ba. Kin san da ina tsokanar Nasiba tun fil azal, tunda abokiyar wasan mu ce. ‘Yar mace da ɗan namiji muke. A kaikaice na ce, oh, oh, ashe dama ana wasa har irin haka? To kuma wai ya matsayin wannan bakar ta'adar a shari'a, tunda ba a wasa da magana aure. Ya ɗan tanzira kaɗan, ya ce, ke yabi? Ni ma na ce, ke yabi ko kuma gaskiyar magana? Ya girgiza kai ya ce, shikenan, na gode. Na gode sosai da yadda kika ajiye ni. Ya fice ya bar ni. Kafin na shiga wajen Dada, Bulkacuwa ya fito daga ɗakinsa. Ya yi fito irin na tantiran iska, ya kalle ni ce, Asiya Toro riƙaƙƙiyar budurwa. Ya kwashe da dariyar iya shege. Ko me ya tana kuma sai ya gimtse dariyar tasa. A fili ya ce, banda ma shan koko ɗaukar rai ne? Ta ya kamar Jabir da yake ganin bigger babies zai wani tsaya a wajen ƙwailaye irin Asiya Toro? Ya wuce yana sake faɗin soyayya da ƙananan yara menene a cikinsa in ban da raini da baƙin ciki. ‘Yar yarinya da bata gama iya wanka ba, wai ita ce za ta caccaɓa maka magana sa ranta. Abun baƙin ciki kuma dole ka rarrashe ta ko ka haɗu da gallazawar zuciya. Na yi ƙwafa a dalilin yadda furucinsa suka sake sa na washe shi. A dole na shiga ciki na gaida Dada. Yana kallon yadda Nasiba take rawar jikin zuba masa ruwa a buta don ya yi brush. A raina na ce wannan fa shine shan kokon. Sai da ta gama ɓare-ɓaren yi masa hidima sannan muka fito muka wuce makaranta. Gaba ɗaya wannan zuwan na yaya je ban yadda mun shirya ba, haka ya koma Jos. Ni kuma ina ƙarfafa kaina gwara mana Abdulrashid kamar yadda Gogo take so. Domin ni da kaina ban san wa ya fi so na a tsakaninsu ba. Sai dai me? Juma'a da magariba muna tsakar gidanmu sai jin ihun yara muka yi suna oyoyo yaya Jabir, oyoyo. Nazira ta ce wannan dawowar taki ce yabi. Na roƙe ki ki huce haka nan. Ai ya garu. Na taɓe baki na ce rabu da shi. Ni fa dama ina ta neman hanyar da zan yakice shi ne a raina. Ki ga fa irin yadda baban tsakiya yau baban murna akan idonmu. Ta fesa da iskar takaici ta ce amma baban ya ce babu ruwanmu da kasafinsa da ‘yan uwansa. A gaban ki ya tabbatar ba mu fi ‘yan uwansa a gurinsa ba. Aure ai kaddara da rabo ne ya bi. Banda hakan da wani namijin bai isa ya auri wacce yake aure ba. Sai kaddara ta bashi. Haka nan wata macen bata isa mijinta ya kalle ta da nufin soyayya ba.
Amma saboda ƙarfin ƙaddara da rabo, sai kiga ta zame masa mata kuma uwar 'ya'yansa. Matuƙar ya Jabir mijinki ne, sai ƙaddara ta sanya auren ku ya yiwu, ko me ƙin da iyayensa za su yi wa al'amarin. Mu da muka yi sa'a ma dukkanin iyayenmu suna da ransu, kullum kuma suna roƙa mana mu dace da maza na gari. Na yi imanin Ubangiji ba zai juyar da addu'arsu ba. Hakan kuma ba zai hana mu ga ƙalubale a cikin kowane zaɓi ba, domin sunnar rayuwa ce. Komai na da irin nasa cikas ɗin. Sai dai albarkacin addu'a iyaye sai kiga komai ya sauƙaƙa. Jikina ya yi sanyi, na kasa buɗe baki na ce mata komai. Ta riƙo hannuna sosai ta ce, ki yi haƙuri, kin ji uktina. Na nisa na ce na yi haƙuri saboda ke, amma ki faɗa masa ba na son irin wannan wasan. Ba na so. Cikin jin daɗin na yarda da magana ta ce madalla da ƙanwata kuma ƙawata ya binje. Na murmusa a raina kuma sai addu'a nake mata ita ma Ubangiji ya kama mata saurayin da zan taya ta sansa. Domin hatta Abdulrashid ba wani sansa take yi ba. Ba ta taɓa kushe shi ba, illa iyaka ta fi son yaya ji. Idan ina yi mata ɗan bikin ita bakin ganga ce, domin a gabansa ba ta taɓa nuna masa akwai wanda take supporting sama da shi. Sai ta murmusa ta ce tunda har zuciyar yabina tana ɗan sansa, aiko ya fi ƙarfin na wulaƙanta shi. Baya ga haka, son ki yake yi, don haka nake girmama shi. Amma ai ba zan so shi na bar yaya je ba, domin ya fi shi cancanta ya same ki. Ba ta taɓa nuna ƙyashi ko takaicin ina da samari ita ba ta da su ba. Duk da ta fi na zama cikakkiyar budurwa. Ni da kaina na sani Nazira tana cikin 'yan kaɗan da Ubangiji ya wanke musu zuciya akan ƙyashi. Allah kenan, sarkin hikima. Sai ya ba wa baƙar uwa karimi ko karimar yarinya da za a yi ta mata alfarma saboda kunyarsu. Hakan ce ta kasance, domin sau tari sai na yi yunƙurin yau mama iya shege irin na ɗan yau, don ta fahimci dan babanmu da gogo suna shayinta tun da laya ce ita, ni kuma mai zamani ce dole kuwa ta kiyaye ni. Amma nauyin Nazira kaɗai yasa nake haɗiye duk wani matsatsin da take sanya mu, domin na riga na ajiye alaƙar matar babana ce, tunda bata taɓa yi mana karan ni ɗin ‘yarta ce ko ta mijinta ba. Ana ida da sallar isha ya aiko na je, yana jingine jikin katanga hannuwansa biyu a ƙirjinsa, sanye cikin shadda shuɗiya kalar sararin samaniya. Sai ƙamshi yake, na rakuɓa gefe guda ba tare da na ce kanzil ba, ya matso kusa da inda nake ce assalamu alaikum yabi. Murya ba amo na cewa alaikas salam. Ya ce ki yi haƙuri, na yi kuskure, tunda na gane da gaske ba kya son irin wannan wasan, ba zan sake miki ba. Shi kenan? Na yi ƙasa da kaina ba tare da na ce komai ba. Ya numfasa ya ce kin yi shiru. Cikin yauƙi domin da kyar na ce ya wuce. Ya murmusa ya ce yabi na sarkin ginshiri da rikici. Na kawar da fuska ta gefe ban ce ufan ba. Ya ɗan damu ya fara faɗin kin ce ya wuce, amma kin ƙi ki saka min fuska. Saboda ke fa na dawo. Fuska ba alwala na ce ya wuce mana. Mantawa ai sai a hankali. Yoban da ma ina ganin mutuncinka, ai da an rabu kenan. Ina ruwana da duk wanda zai nuna min yana son wata dan tafi ni tiriniya. Ya kame baki alamun mamaki na. Tsawon shuɗewar mintuna sannan ya iya cewa yabin marina ho. Na sake tsoke fuska. Murya ba amo ya ce ba to na to na zame ba. Ai kin gama magana. Tunda na yi sa'a kina ganin mutunci na, na gode miki da wannan karamci. Ina son ki fiye da komai. Ya lankwashe murya ya ce mutunci da soyayya idan suka haɗu, faɗin irin al'amarin da za su haifar na nutsuwa ma ɓata lokaci ne ya binje. Na sun kuya da kai na ƙasa alamun kunya. Gane hakan da ya sai ya mai da hankalinsa wajen kwarzanta ni tare da maganganu masu taushi da nuna ƙurewar matsayin mutum. A hakan har ya samu na dawo masa yabin ji ba ta marana marar gayya idan an taɓo ta ba. Domin sai da kunyarsa da nake ji ta dawo, walwala da fuskata take yi idan ina gabansa ta dawo. Hakanan shauƙin da zuciyata take yi ya bayyana. Sai 10 saura ya tafi bayan ya bani leda a tile da kuma turare. Wannan karan har da takalmi mai kyau. Yana shiga gida na ci birki a dalilin maganganun da suka ja hankalina. Muryar mama nake ji daga ɗakinta tana cewa da gangan kake zuba mata idanu take yadda ta ga dama. Jiyan nan yarinyar nan ta muzanta gyatumarka, amma tana shigowa ka bi ta da addu'a da ban taɓa jin kayi wa wata a cikin manyan 'ya'yanka ba. Ba wacce ta samu lasisin tara samari a gidan nan sai yabi. Nan Indo ta yi farin jini fiye da nata, sai ka fatattake akan sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Amma wannan da yake 'yar tijara ce, ka bata ta zama wa uwarta haja. Don kuwa na san baka samun abin da take roro musu, saboda baƙin ciki kada wasu su ci. Yau Jabir ya kawo musu, Jibi Abdulrashid, gata malamin makarantarsu. A hankali na ji muryar baba yana cewa ɗa ai mallakin uwarsa ne Habiba. Duk abin da uwa ta ci ko ta samu a sanadin 'ya'yanta bai zama abin ai magana a kansa ba.
domin ta cancanci duk wata sadaukarwa daga wajensu. Banda dada da take ra'ayin auren wuri, wai duka ma nawa suke ne? Inda za a bar ni da ra'ayina kamar yadda ake bari na da hidimarsu, da babu wacce zan aure sai ta kammala sakandare. Bare yabi mai ƙaramin jiki ce. Ta harzuka ta ce, wato dai ba za ka dakatar da su ba ka bar guda ɗaya ko? Wai yaushe ka zama mai son zuciya ne haka? Jikina ya sanyi da irin amsar da ya bata. Ya ce, kin san talauci babu abin da baya sawa. Ba na haufin shine ya mayar da ni mai son zuciyar, kamar yadda kika mayar da ni banza, kowace magana zaki iya faɗa min babu fargaba. Kin taɓa jin na yi magana akan yadda yaranki ke kaɗai suke nufa da tallafin su? Ai saboda na san uwa mafi uba ce, ko da ku uban ya zama sarki ne. Ban sake jin harshen ta ba. Na wuce a raina ina ta murna babanmu ya fara gwada ƙarfin halin taka mata birki. Duk da a yanzu ma babu garantin ba zai lallaɓa ta ba, domin ta riga ta jaraba shi aino. Ai fa, talauci babu abin da baya sa a yi wa mutum. Yo ai ba ma ta'adin zumunci ne kaɗai ba, wallahi ta'adin tattalin farin cikin mutum ne, ta'adin tattalin kwanciyar hankalinka ne. To, sai mu ce Allah ya hore wa kowa, Allah kuma ya buɗa bayansa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.